أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله الصادق الوعد الأمين، نبينا محمد أشرف خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. A yau insha Allahu, cikin yardan Allah subhanahu wataala, za mu ci gaba da karatu na littafin nan Al-Azkar na al-Imam Nawawi, wanda ya tattaro mana zikirai na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda Annabi yake yi dare da rana, zikirai na sunnar manzon Allah sallama, wanda mun karanto zikirai wanda suke ingantattu daga Annabi. Mun yi jawabi musamman game da mas'alar talbi da riƙe talbi a musulunci, duba da hadisin nan na ɗaya daga cikin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya zo ya same ta tana kirgawa da duwatsu. Duk wanda yake bibiya karatunmu na takwas, mun tattauna mas'alar talbi, mas'ala da faɗinta. Mun ɗauko hadisai wanda suka inganta, wanda suke tabbatar da cewa lallai talbi sunna ne daga cikin sunnonin manzon Allah, domin sunna ce takririya. Annabi ya samu ana kirgawa, amma manzon Allah sallallahu bai hana ba. Wanda hatta Ibn Taymiyyah al-Harrani, wanda shi da kansa ya tabbatar a cikin littafinsa cewa talbi ko kidaya abu da counter ko wani abu, ya ce wannan abun manzon Allah sallama ya gani kuma ya tabbatar da matansa akai, bai hana ta yin kirgen ba, hasali sai dai ya bata wurdin da za ta yi in ma za ta da talbin ne. Wannan yasa al-Imam Ali radiyallahu anhu, lallai an rawaita daga ciki ɗaya daga cikin almajiransa, Imam Ali ya tabbatar da shi, Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Abu Huraira ya kai ga cewa yana da talbi wanda cikin buhu ne. Mun kawo daga cikin sahabbai daban-daban wanda suka tabbatar da wannan, ba tare da mun koma kan mas'alar talbi ba, kasancewar duka wannan shimfiɗa ne na mai zikiri, domin idan kana so kai zikiri kana buƙatan kayan aiki. To yau insha Allahu za mu ci gaba da karatunmu na tara a wannan rana mai albarka. Za mu tashi cikin hadisin nan wanda mun karanto, hadisin Sayyidina Abi Dawud radiyallahu anhu, hadisin Abu Sa'id al-Khudri, wanda kalmomi guda uku masu saukin faɗi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yace duk wanda ya faɗi wannan to lallai ya shiga aljanna. Wayannan kalmomin ba su da wuya, wanda a kansu ne muka kwan. Yana da kyau yau mu sake maimaitawa domin mu samu ta goma shi da shiga aljanna. Shine faɗin nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan mutum yace raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam rasulan. Idan mutum ya faɗi wannan kalman, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam rasulan, idan ka ce na yarda da Allah a matsayin shine ubangijina, sannan kuma addini na ita ce addinin musulunci, sannan kuma manzona shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan ya inganta hadisi sahihi wanda Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu ya rawaici wannan hadisin. Annabi sallam ya ce dukkanin wanda ya faɗi wannan kalman, raditu billahi rabban wa bil islam dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam rasulan, wajabat lahu aljanna. Lalle wannan ya tabbata shi dan aljanna ne. Sunan na Abi Dawud, Allah ya kara masa yarda. To hadisin da zamu tashi shine hadisin nan wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita, wanda ya rawaita daga Busr, wanda shi kuma wannan sahabi ne daga cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Shi ma hadisin wani mutumi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya Rasulullahi, inna shara'i al-islam qad kathurat alayya. Lallai shari'ar musulunci da hanyoyin shiga addini da hanyoyin shiga aljanna sun yawaita a gare ni. Fa akhbirni bi shay'in atashabbathu bihi. Annabi, ka ban labarin wani abu wanda zai zamto kullun nayi riko da wannan abin domin ya zamo shine hanya mafi sauƙi. Wannan atashabbasu bihi shine atamassaku bihi, wanda zan yi riko da wannan abin kullun ina yin addini na a matsayinsa. Wannan kaman shine kace kamar tariqa, mutum ya kassasa wani ibada wanda zai na yi kullun wannan ibadan babu fashi, ko ya zamto tsakaninsa da Allah shine zai riki wannan yawan zikirin. To menene manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce masa? La yazalu lisanuka ratban min dhikrillah. Idan kana son ka riki abu mai sauƙi, kullun harshen ka kar ya zamto ya bushe da yawan zikirin Allah. Kullun ana son harshen ka ya zamto danye ne da yawan zikirin Allah. Kullun kana cikin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To wannan ma hadisi ne wanda al-Imam Tirmidhi ya fitar, hadisi ne hasani, idan mutum ya ɗauka yawaita yi, lalle zai samu wannan falala. Hadisi na gaba daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah kara masa yarda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, su'ila, an tambaye shi, ayyul ibadati afdalu darajatan inda Allah yawmal qiyama, wani ibada ne ran kiyama idan mutum ya zo da shi zai zo da babban tagomashi ran tashin alkiyama? An tambayi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Annabi ke cewa to wannan ibadan kowa ya kashe kunne ya ji, domin shi ma a samu ya yawaita yin su. Manzo Allah sai ce azzakiruna Allah kathiran, masu yawan zikiri. Idan kana zikiri yau da gobe, to ran kiyama ba wanda ya kai zakirai lada. Shi yasa zakirai suna muƙami ne na kololuwa a cikin daraja na addinin musulunci. Sahabin ya ce, ya Rasulullah, wa min algazi fi sabilillah, yanzu har wanda ya jihadi ya je aka soke shi ya suka domin ya daga kalmar Ubangiji? Manzo Allah yake cewa eh, law daraba bi sayfihi fil kuffari, ko law daraba bi sayfihi fil kuffari wal mushrikina hatta yankathira sayfuhu wa yakhtadiba daman lakana adh-dhakiruna Allah afdalu minhu. Manzo Allah ya ce wallahi da wanda ya fita filin yaki zai je da takwabi yana sara gabar da yamma, kudu da arewa, kuma yana ta wannan saran har ya zamo takwabinsa ya karye, ya jika jikinsa da jini. Manzo Allah ya ce amma ran kiyama in an tashi masu zikiri da su fi sa daraja. Shi yasa yana daga cikin wani abin da musulunci ya tsara, a filin yaƙi ba a daina yin zikiri ba, a filin yaƙi ba a hana yin zikiri ba, a lokacin da mutum yake tafiya ba a hana yin zikiri ba. Sahabbai idan suna tafiya da Annabi, idan sun hau gangare sukan yi zikiri, in sun sauka gangare su yi zikiri, in sun hau tudu ma su yi zikiri. Haka in suna filin yaƙi, in sun daga takwabi su yi zikiri. Shi zaka ce Allahu akbar, Allahu akbar, shi ma zikiri ne. Ko ka ana ce wa Muhammada, wa Muhammada, ana kiran sunan shugaba sallallahu alaihi wa sallama, dukkanin su zikiri ne. Ba a san mutum ya manta zikiri ko da cikin bayan gida ne, balle kuma a hali na nutsuwa da na nishaɗi ana son mutum yawaita yin zikirin Allah. Allah ya taimake mu. Wannan hadisi shi ma hadisi ne al-Imam Tirmidhi wanda ya rawaito a cikin Kitabud Da'awat. Imam Ahmad radiyallahu anhu ya kawo a cikin Musnad nasa, shi ma ya kawo wannan hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri, Allah ya kara masa yadda. Hadisi na gaba shine hadisin nan na Ibn Majah wanda ya rawaito daga Abi Darda, Allah ya kara masa yadda, yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ala unabbi'ukum bi khairi a'malikum, shin bazan ba ku labari da aiki mafi kyau a cikin dukkanin ayyukanku ba? Wa azkaha inda malikikum, aikin da kuma ubangijinku sarkinku tafi tsarki a wajensa, wa arfa'iha fi darajatikum, wanda tafi yawaita daga darajojinku a filin tashin kiyama a wajen ubangijinku, wa khairin lakum min infaqi adh-dhahabi wal waraqi, yafi muku alkhairi ku cire dukiya kuna ciyarwa, ko ku cire dukiya tagulla kuna bayarwa, ko zinariya kuna bayarwa. Wa khairin lakum min an talqaw aduwakum fatadribu a'naqahum wa yadribu a'naqakum, wanda kuma yafi muku alkhairi fiye da ku fita filin jihadi, filin dagan yaƙi, ku riski abokan gaban musulunci, ku zara takwabe su sare ku, ku sare su. Wani aiki ne? Ƙalubala, suka ce na'am ya Rasulullahi, muna son ka gaya mana aikin da yafi kowanne a ibadan mu. Manzo Allah ce zikrullahi ta'ala, shine yawan faɗin zikirin Allah. Mutum ya yawaita yin zikirin Allah, to ya samu wannan abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Na farko shine khairi a'malikum, mafificin aikin alkhairi shine zikirin Allah. Azkaha inda malikikum, wanda yafi tsarki a wajen Allah shine zikiri. Arfa'iha fi darajatikum, wanda yafi ɗaukaka darajar mutum a wajen Allah shine zikiri. Wa khairul lakum min infaqi adh-dhahabi wal waraqi, wanda yafi alkhairi akan wanda zai ta ba da kuɗi, ya ba da zinariya, ya ba da azurfa, duk wannan bai kai zikiri ba. Wa khairul lakum min an talqaw aduwakum, wanda yafi muku alkhairi fiye da ku je ku riski abokan gabanku su sare ku, ku yi shahada, ko ku sare su su tafi wutan jahannama, duk wannan bai kai zikiri ba. Ashe zikirin Allah babu wani aiki mafi girma fiye da shi. Shi yasa jagororin mu suka nuna mana cewa dare da rana ai ta zikiri. In ma za a ce maka mahaukaci saboda yawan zikiri, kai ta zikiri, baka da komi sai yawan zikiri. Allah ka raya mu akan zikiri, ka kashe mu akan zikiri, albarkan Alqur'ani, albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan hadisin ma na al-Imam Hakim ne a cikin Al-Mustadrak nasa, wanda ya akan sahihaini, kuma hadisi ne ingantacce, wanda shi kanshi al-Imam Hakim da rawaito wannan hadisin ya ce hadha al-hadisu sahihul isnadi, ko kuma haza hadisun sahihul isnadi, ya ce wannan hadisi ne isnadin sa ingantacce ne. Anan yan uwa, dukkanin wanda ya kula, idan kana neman aiki mafi daraja, Idan kana neman aiki mafi tsada, babu kaman zikirin Allah. Dukkanin aikin da za a faɗa, ko da yawan sadaka ne, ko da yawan menene, bai kai aikin zakirai, aikin masu yin zikiri ba. Ashe lallai ya kamata mu mai da hankalinmu wajen yawaita yin zikiri, domin Allah subhanahu wataala zai ba mu wannan ladan. Idan muka koma hadisi na gaba, shine hadisin Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, wanda al-Imam Tirmidhi ya rawaita wannan hadisin. Kala yana cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, laqitu Ibrahima sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce na haɗu da Annabi Ibrahim, Allah ya kara masa yadda, Allah ya masa salati, lailata usriya bi, daren da na tafi Isra'i, ma'ana daren da aka yi Isra'i da ni, kamar yadda Allah da kansa ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan. Allah ne yayi Isra'i da Annabi sallallahu alaihi wa sallam. To Annabi ya ce a wannan daren da na tafi Isra'i din, na haɗu da Annabi Ibrahim. Faqala, Annabi Ibrahim sai ke cewa, ya Muhammad, ya shugaban halitta, aqri ummataka salam, ka gaida al'ummanka, ka ce ina gaishe su. Wannan gaisuwa ne daga baba wanda yake mahaifi ne ga shugaba sallallahu alaihi wasallam, Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wa akhbirhum anna aljannata tayyibatu turba azabatu alma. Annabi Ibrahim ya ce, ya Rasulullahi, in ka je ka ce wa al'ummanka lallai ina ba su labari aljanna tayyibatu turba, lallai turbayanta mai daɗi ne, mai laushi ne, azabatul ma, ruwanta ma mai daɗi ne, daddaɗin ruwa take da shi aljanna. Wa annaha qi'anun, amma aljanna fako ce. Abin nufi da fako, fili ne kawai, sararren fili ne falle, in ji Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam. Wa anna girasaha subhanallahi walhamdulillah. Amma idan mutum yana son ya samu lambu, kayan da aka shuka shine yawan faɗin subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Dukkanin mutumin da yake yawan faɗin cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, to zai zamto a aljanna ya fi kowa kayan marmari. Za a same ka kana da kowane irin kala. Lahum fiha fakihatun, suna cikin aljannan nan akwai kayan marmari, komai akwai. To wannan komai din zai zamto ka samu extra, ka samu irin lambu kala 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 kala. To idan kana so bayan ka shiga aljanna ya zamto filin aljannan kan kana da gadin mai kyau, to kai ta faɗin wannan kalman, saƙo daga Annabi Ibrahim, wanda kuma ya kawo mana saƙon annabin mu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Annabi ya ce ka ba wa al'umman ka labari annal jannata, ita wannan aljanna ɗin nan, tayyibatut turba, wannan aljanna tayyibatut turba, aljanna ce mai daɗin ƙasa, ƙasanta yana da laushi da daɗi ta yadda duk abin da aka saka zai taso. Azabatul ma, kuma ruwanta da daɗin ruwa ne. Walakin na haqi'an, sai dai aljannan nan fako ce, fili ne, ma'ana fili ne. Wa inna girasaha, abin da zaka samu kai shuka shine subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Shi yasa ka yawaita yin wa'innan zikiri ta yadda zai zamto kai a aljanna kana da wa'innan kayan lambun. Za a je ran kiyama mutum akwai abubuwan da kowa dan aljanna zai samu, amma akwai fifiko, wani yana VIP 1, wani 10, har ƙarshe. To kai kana nan a cikin mafi girma ne a cikin tashin alkiyama, sai da ka samu wannan shuke-shuken na dukkanin abin da kake so an kewaye ka da shi. Allah ka yawaita mana falala a ranar tashin alkiyama. Wannan hadisi ne hasani wanda yake mai kyau ne, hadisin daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan ruwaya na gaba shine ruwayan Jabir ibn Abdullahi, shi kuma ya rawaita daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Shi ma wannan ruwaya ne na al-Imam Tirmidhi, Allah ya kara masa yadda. Manzo Allah yana cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi gurisat lahu nakhlatun fil janna. Duk wanda ya budi baki ya ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, to za a daksa masa babban dibino irin na aljanna a cikin gidan aljanna. Da a dasa masa dibino na aljanna a cikin gidan aljanna. Ashe idan kana son ka samu yawan kayan lambu a aljanna, to ga abin da zaka yi ta faɗi, subhanallahi wa bihamdihi. Ko kuma ka ɗauki hadisin nan wanda Abdullahi bin Mas'ud ya rawaito, wanda shi kuma hadisi ne na Annabi sallallahu da ya gaya mana da Sayyidina Ibrahim alayhi salam, shine na subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, wala ilaha illallah wallahu akbar. To in ma mutum ya ga ba zai samu damar faɗin wannan ba, kana ce subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi wa bihamdihi. Ruwaya na gaba shine ruwayan Abi Dharr al-Ghifari, har yanzu wannan sana a cikin sunan na al-Imam Tirmidhi.
Abu Zarr al-Ghifari radiyallahu anhu yake cewa, qultu ya Rasulullah, ya ce shi da shi kansa ya zauna ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya annabin Allah, ayyul kalami ahabbu ila Allah ta'ala, wani magana ne mafi soyuwa zuwa ga Allah madaukakin sarki? Kala, sai annabi ya ce, mastafa Allah ta'ala li mala'ikatihi, kalmar da Allah da kansa ya zaba ya ba wa mala'ikunsa su yi ta faɗi, wannan kalmar ita tafi masa daɗi. Wasu kalmomi ne manzo Allah ke cewa subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi. Idan mutum yana faɗi subhana rabbi wa bihamdihi, subhana rabbi wa bihamdihi, wannan ita ce kalma mafi daɗi ga hadaran Ubangiji madaukakin sarki. Shi yasa Allah ya halicci mala'iku domin su yi ta faɗin wa'innan kalmomi ɗin. To wannan hadisai wanda in mun saurara, wannan ya mana bayani akan falala na zikiri, da kuma zikiri wanda yake yana da lokaci, da kuma zikiri wanda yake mutlaki, ko yaushe ana yi. Akwai abin da da yawa ya kamata mu kula a babin yawan zikiri, azkar, wanda su ne ayyuka na ibada. Akwai ibadan da ibada ne wanda yana da lokaci, idan ka yi shi da safe ne kawai musulunci yake so. Akwai wanda ake so ka yi shi a lokacin sallah, akwai wanda kuma ana so ka yi shi a kowane lokaci. Wannan ibada in ka ga dama ka ce zan yi da safe, in ka ga dama ka ce zan yi da daddare. Kamar yin subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, yana daga cikin ibadan da ba a musu lokaci ba. Idan ka so ka yi da safe, idan ka so ka yi da daddare, in ka so ka yi da yamma, kowane lokacin ka ga dama ka yi shi. Akwai ibadan da shi kuma yana da wajen da ya kamata a yi sa. Misali yanzu a lokacin da mutum ya tashi yin sallah, to ba za ka ce ba za ka yi fatiha ba, za ka yi wannan tasbihi, zai zama ka rasa wannan ladan. Ba kama da sallah, saboda abin da ake buƙata ga abin da ake so a wannan wajen. To wa'innan bayi daga cikin abubuwa wanda suke nawafil. Nafila a wannan lokacin abu ne wanda ke farilla, an fardanta maka da kaifiyarsa, to wannan ake bukatan ka yi shi. Amma abin da yake na nafila an baka dama ka yi kaza, to wannan an baka dama, kama abin da ya shafi salati wa Annabi sallama, za ka yi salati in ka ga dama ka yi da Hausa, in ka ga dama ka yi da Larabci, in ka ga dama ka yi da Turanci, da kowane yare, in ba dai kana cikin sallah ba ne, duk wannan ya halatta. Allah ya taimake mu. To a nan za mu fara shiga babi na farko a cikin littafin na tsarin ibada, na tsarin zikirai. To ya fara da babi na idan mutum ya mutu ya buɗe ido, shine lokacin da mutum ya bacci ya tashi. Wani addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake yi daga sanyin safiya, daga lokacin da Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tashi, wani addu'a yake yi? Wannan addu'a ana bukatan sa lokacin kafin rana ta fito ne. Da yawa in ka ji an ce addu'an bacci, ana son sa kafin rana ta fito. Kuma wannan ba laifi ba ne in ka yi shi bayan rana ta fito. Amma mafi ya so dukkanin addu'an da aka ce ana so a yi shi bayan mutum ya tashi daga bacci, to ana son addu'an nan ya zamto daga lokacin alfijir zuwa asbahi ne. Amma ko da mutum ya yi da yamma ko da rana ba laifi ba ne. Amma mafi soyuwar lokaci shine wannan lokacin, duba da hadisin da za mu zo mu karanta a gaba na wannan buƙatar bacci da addu'an da ake a kansa. To amma abin da yake a nan, hadisi na farko shine hadisin nan na al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim radiyallahu anhu, wanda suka rawaita daga babban sahabi Abi Huraira, Allah kara masa yadda, wanda yake yana daga cikin al-mukthiruna, masu yawaita hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi sai na Abi Huraira, Allah kara masa yadda, yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ya'qidu ash-shaytanu ala kafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqadin. Idan ɗayan ku ya kwanta yayi bacci, shaydan yakan zo wato ƙeyan ɗayan ku ya ƙulla ƙulli guda uku, inji Annabi sallama. Shine ƙarshen kayi, shine kafiya. Zai zo kan kafiyar mutum sannan ya ƙulla wannan ƙulli ɗin. Idan shaidan ya zo ya ƙulla wa'innan ƙulli guda uku ɗin, menene dalilin ƙulla wa'innan ƙullin? Yace yadribu ala kulli uqdatin makanaha, alayka laylun tawilun farqut. Zai zo ya ƙulla, kowanne zai ce masa, kai ɗan adam yi bacci, kana da dare mai tsayi, kwanta kai bacci, kana dare mai tsayi, kwanta kai bacci. Haka zai ta kullawa har guda uku. Zai maka wa'innan sururu din a cikin kullin da ya maka, wanda wannan ne zaka ji kana bacci mai daɗin gaske. Kuma lokacin baccin baya daɗi ma, musamman sai lokacin sallah in ya taho. Wani kissan Sayyidina Abi Hurairah din, wanda ina tunanin al-Imam Malik radiyallahu anhu ya kawo wannan ruwaya a cikin Muwatta nasa. Manzo Allah sallama yake cewa Bilal, Bilal, za mu kwanta mai bacci, ka kula mana da lokaci.
Lokacin sun yi tafiya cikin dare, an kusa asbahi, sai aka tsaya, sai aka ɗan yi bacci ɗan kalilan a cikin tsakiyar dare. To ba wanda ya tashi har sai kusan kaman a ce a safiya ta yi. Mai ruwayan ma yana cewa rana ya fito musu a kayi. Sai suka tashi, kowa yana cikin jimami, ya aka yi aka wuce lokacin sallah, kowa yana cikin jimami. Manzon Allah sallama sai ya kira sai na Abubakar, ya ce masa, ya Aba Bakrin, abin da zai baka mamaki, jiya shedan ya zo ya samu Bilal, ya dinga shafa kansa, yana ta jijjiga shi, yana ta jijjiga shi kamar yadda ake yi ma jariri. Yana ce masa, kayi bacci, kayi bacci, kayi bacci, kayi bacci, yanda uwa take wa jariri. Shi yasa idan Bilal ya juya sai ya ƙara kwanciya ya bacci. Gashi yanzu an buɗe ido, lokacin sallah ya kusa ya kurace. Sai na Abubakar yana mamaki da abin da Annabi ya gaya masa. Yana zaune kawai sai ga Bilal ya zo. Yana zuwa ya ce, ya Rasulullahi, na zo in ba da uzuri, wallahi ba ni na shagaltar da mu akan lokacin sallah ba. Ina bacci sai na ji ana mun yanda jariri ake masa, shaidan yana mun yanda jariri ake masa. To wannan yake nuna maka cewa shi dama manzo Allah sallama baya bacci. Dama ya ce ni ido na tana bacci amma zuciya na bata bacci. To wannan zai nuna maka cewa da zuciyar da ido din kuma akwai wani irin rayuwa da manzon Allah yake yi, domin wannan taɓa shaidan da yake yi wa Abu Huraira da abin da yake yi wa Bilal, afwan, wannan abun abu ne wanda yake ko kana ido biyu ba za ka gani ba. Amma shi ko manzo Allah sallama a halin bacci, amma yana ba da labarin abin da kuma ya faru da shi Bilal din. To wannan abin da wato mahallin shahid da shine wato shedan lokacin sallan asbahi yana ta takurawa, ya dinga lallaba mutum dan mutum ya bacci. To wannan yasa manzon Allah sallam yake da addu'o'i wanda ya karantar da mu. Wayannan addu'o'in idan kai na yawaita yin su, dai zama baccinka ba asara ba ne, kuma dai zama to kana tare da mala'ikun da suke kula da kai. Amma mun fara da tashin bacci, akwai lokacin kwanciyan bacci. To shedan wannan kullin da yau mutum aka yi, idan mutum bai tashi ba zai tashi cikin kasala, zai tashi cikin damuwa, zai tashi cikin hasara. To wannan kullin Allah ka sa shedan ya daina kulla mana, kuma ko ya kulla Allah ya sa ta zamto haba'an mansura. To hadisin yake cewa shedan da yazo yana ce alayka laylun tawilun farqut, kai dan uwana kai bacci, daren tana da tsayi, yi baccin ka, yi baccin ka. Shi yasa ka dan motsa kaman ka ji kiran sallah ka ƙara flat ka miƙe. To shedan ne yake taya ka. Fa in staiqaza, manzo Allah sallama idan ya tashi yace, ai manzo Allah sallama yake cewa fa in staiqaza, idan ɗayan ku ya tashi bayan kuma ya yayi wannan bacci din, wa zakara Allah ta'ala, yayi zikiri, in hallat uqdatun, wannan kulli ɗaya sai ta warware, sai ya zama ya sake sabon wasai a jikinsa. Fa in tawadda in hallat uqda, haka idan mutum bayan ya tashi din da ya alula, to kulli na biyu sai ta warware. Fa in salla in hallat uqaduhu kulluha, manzo Allah ya ce idan mutum ya sallah, wannan kulle kullen da shaytan ya maka akai guda uku din duka sai su warware. Na farko kullin da ya maka, kana tashi ka faɗa addu'an tashi daga bacci, shikenan kulli ɗaya ya warware, sai ka samu ƙarfi. Na biyu idan ka yi alwala, kulli na biyu ya warware. Na uku kana yin sallah na nafila ne ko farillan ka samu, to shikenan duk wannan kullukan sun warware, sai ka ji ka wasai garau gagar fiye da ka sha kowane irin magani. Wannan haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa fa asbaha nashitan tayyiban nafsi, sai ka waye gari kana cikin nishaɗi, zuciyanka tana cikin raha da nutsuwa da komai, baka cikin damuwa, baka cikin kunci, kai ana maka kallon baka da shi, kai kuma kana nan cikin daɗi saboda wannan halin da ka samu na wa'innan abubuwa guda uku da suka taru maka. Wa illa, amma idan mutum ya kwanta bacci, bayan ya kwanta bacci ɗin nan bai tashi da addu'a ba, bai yi alwala ba, bai yi sallah ba, manzo Allah ya ce asba khabisan nafsi kaslan, zai wayi gari ransa a ɓace, zai na jin shi cikin kasala, zai shi bai cikin nishaɗi, zai ci baccin ma bata ƙoshe shi ba. Alhali yayi baccin awa 8 ko awa 12, amma sai ka ji baccin har yanzu da za a kwanta za ka ji ka ƙara kwanta bacci, sai da ka tashi khabisan nafsi kaslan. Wannan shine wato rashin addu'a da rashin alwala da rashin yin sallah da daddare ga abin da ke haifarwa. Wannan lafazin na al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu, al-Imam Muslim ma ya rawaita hadisi da ma'ana irin wannan. To wannan mun ji irin abin da ke faruwa ga dukkanin bawa da ya kwanta ya bacci, ga abin da zai faru da shi. Shi yasa malamai suke cewa dare Mahutar bawa ne, koko aya ne na Alqur'ani. Waja'alna al-laila libasa, libasa, mun sanya dare ya zamto muku tufafi ne. Waja'alna an-nahara ma'asha. To amma abin da yake anan, duk mutumin da yake neman ɗaukaka ko yake neman ya zama wani abu mai amfani a duniya, sai ya zamto zai iya kwantawa tun daga faduwar rana har zuwa fitowar rana. To masana malamai sun ce wannan mutumin ya ɗebe tammani akan wannan abin domin bai shirya neman sa ba. Amma idan mutum yana iya ya ja dare haka kawai ya zauna ko da bayi komai, amma ya zama idan sa biyu da dare, suka ce wannan mutumin zai nasara kan dukkanin abin da ya tunkara. Balle kuma ya zamto ya dace mumini ne, zahidi ne, abidi ne, da daddaren ba aikin banza zai ba, zai tashi yayi nafiloli, akalla kai nafila raka'a shida. Bayan kai wa'annan nafilolin, idan da wani zikirai ka yi su, in kuma karatu ne ka ci gaba da yi, domin shi ma karatu na cikin aurat. Idan kuma wani tafakkuri ne shi ma ka yi shi. Wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Ɗaya daga cikin imamai na Ahlul Bait yana cewa da mutum zai fito da tsakan dare ya kalli taurari ga baki ɗayansu, sai ya karanta wannan ayan: allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina azaban nar. Yace Allah zai bashi lada adadin wa'annan taurarin da suke sararin samaniya na wannan lokacin. To wannan dare din a lokaci ne wanda ake son mutum ya tashi akan lokaci, ya zamto akalla ƙarfe 4 ko kuma ɗan gaba da 4, ya zama dai ladani bai kira sallan as-salatu khairun minan naumi kana kwance kana bacci ba. To lalle ka samu daraja, ka samu alkhairi. To wasu addu'o'i ne mutum zai yi bayan ya tashi din? To wannan addu'an na farko, manzo Allah sallama, ga ruwayan al-Imam al-Bukhari radiyallahu anhu daga Huzaifah ibn al-Yaman, sahibu sirri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ruwayan sahabbai biyu sun rawaita, akwai Huzaifah ibn al-Yaman, akwai Abi Dharr al-Ghifari. Abu Dharr al-Ghifari kowa ya san sa, ɗaya daga cikin sufaye Ahlus suffa, shugabannin zudu a sahabban Annabi. To shi ma ya rawaita wannan hadisi, zamu karanta menene abin da ke cikin sa. Kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ce Annabi sallallahu ya kasance iza awa ila firashihi, idan Annabi ya kwanta zai yi bacci zai ce: bismika Allahumma ahya wa amutu. Ya Ubangiji, da sunanka zan rayu, da sunanka zan mutu. Da sunanka zan rayu, da sunanka kuma za a karɓi raina. Wannan Annabi sallama yana faɗa: ya Ubangiji, da sunanka zan rayu, da sunanka za a karɓi raina. Wa iza stayqadha, idan manzo Allah ya buɗe ido, qala, sai ya ce: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Idan Annabi ya wayi gari ya buɗe ido zai ce: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana. Godiya ya tabbata ga Ubangijin da ya raya mu bayan da ya kashe mu. A wani riwayan akwai wa ilaihin nushur, kari kenan, shine zai tashe mu bayan mun mutu na asalin mutuwa, wannan kuma shi Ubangiji zai tashe mu. Wannan addu'a shugaba sallallahu alaihi wasallam idan ya zo bacci yakan karanta, yana cewa: bismika Allahumma ahya wa amut, bismika Allahumma ahya wa amut. Wannan shine addu'an da ake so mutum ya kwanta in zai bacci. Duk da akwai addu'o'i da yawa, akwai ruwayoyin da suke faɗin sai Annabi sallam ya tofa ayatul kursi, ya tofa falaki da nasi, ya shafa a jikinsa. Wannan duk Annabi sallam na yi. To amma wannan ruwaya mafi sauƙi, ruwayan Sayyidina Abu Zarr al-Ghifari da Sayyidina Huzaifah ibn al-Yaman sun rawaita hadisi daga bakin shugaba sallallahu alaihi wasallam. Idan Annabi sallam ya kwanta yana cewa: bismika Allahumma ahya wa amutu, bismika Allahumma ahya wa amutu. Idan kuma ya tashi daga bacci kuma yake cewa? Zaka dace: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya tabbata ga Ubangijin da ya raya mu bayan da an karɓi ruhin mu, kuma tashi ranar tashin alkiyama yana gare shi. Wannan addu'an ƴan uwa mu riƙe su, bari mu maimaita shi sau uku domin ƴan uwa su riƙe, yana da muhimmanci ga dukkanin musulmi, har ma wanda ma ba musulmi ba ne ya sallama lamarin sa Ubangiji ya riki wannan addu'a, alkhairi ne gare shi. Na farko, manzo Allah sallam yana faɗi idan zai kwanta bacci, yana cewa: bismika Allahumma ahya wa amut, bismika Allahumma ahya wa amut, bismika Allahumma ahya wa amut. Ma'anar wannan kalmar shine da sunanka Ubangiji nake rayuwa, da sunanka kuma za a karɓi raina. Da sunanka nake rayuwa, da sunanka kuma za a karɓi raina. Kalma na biyu, idan shugaba sallam ya tashi daga bacci yana cewa: alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Yana cewa godiya ya tabbata Ga Ubangiji madaukakin sarki wanda ahyana, ya raya mu, ba'da ma amatana, bayan da ya karɓi rayuwar mu, wa ilaihi nushur, kuma tashi na gabaki ɗaya na ranar kiyama zuwa ga Ubangiji za a tashi. Wayannan su ne addu'o'i guda biyu wanda duk wanda ya riƙe su zai tashi cikin nishaɗi. Sannan za ka kwanta cikin kwanciyar hankali, ka ba da rayuwanka wa Ubangiji. Duk abin da zai faru zai zo maka alkhairi. Idan barayi ne suka hauro maka, za su hauro maka su same ka cikin kana cikin kafala na Ubangiji. Idan dabba ne ta sare ka, za ta same ka cikin kafala na Ubangiji. In mutuwa ne ya riske ka a baccin, ba za ka mutu kana cikin ihu, kana munanan abubuwa ba da hauragiya, domin ka rabu da duniya ka koma hannun Ubangiji. Da ya zamto duk abin da ya zo maka, ya zo maka ne cikin kana nan, bai zo maka kana cikin taɓewa, cikin asara ba. Amma mummunan hali shine ka ga mutum idansa biyu, idan ya zo zai kwanta bacci kawai da ya yi haka kawai sai ya hurga ɗaya can, ya hurga ɗaya nan, ya yarda hula can, kawai ya pop, sai ya kifa da ciki. Wannan mummunan kwanciya ne mutum ya yi. Kuma dukkanin abin da ya same ka a bacci, ka kuka da kanka. Idan har mutuwa ya same ka a wannan halin, to ka sani fa har yanzu kai kana cikin sharholiyanka ne. Idan har kuma wani irin hali ne ya same ka a wannan halin, misali a ce ko barayi ko wani abu su zo maka, wannan abun ma zai same ka na cikin wannan mummunan halin. Amma dukkanin abin da kai, da ka zo ka kwanta sai karanta wannan addu'a tak da Annabi ya faɗa: bismika Allahumma ahya wa amut, bismika Allahumma ahya wa amut. Wato ina maimaitawa ne domin mu riƙe tare. Da sunanka Ubangiji nake rayuwa, kuma da sunanka da a karɓi raina. Ko kuma ka faɗi wannan kalmar bayan ka kwanta ɗin, idan ka tashi a bacci sai ka ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Godiya tabbata ga Ubangiji wanda ya raya mu bayan da ya ɗau rayuwar mu, kuma komawa tashi zuwa gare shi ne za mu yi. To lalle wannan ka samu falala. To hadisi na gaba shine hadisin nan wanda an rawaita shi daga Sayyidina Abu Hurairah, Allah kara masa yadda. Shi ma hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu ya ce wa idza stayqadha ahadukum, idan ɗayan ku ya tashi a bacci, falyaqul, ya ce alhamdulillah allazi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bi dhikrihi. Mutumin da ya tashi a bacci ya ce alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi wa afani fi jasadi wa adina li bi dhikrihi. Mutum ya ce godiya tabbata ga Ubangiji wanda shine ya ɗauki raina, gashi ya dawo min da ita, wa afani fi jasadi, gashi kuma ya tashe ni lafiya lau. Wani ya kwanta bai tashi ba, wani kuma ya kwanta ya tashi sai ya ji tashin ba zai yi ba, wani kuma ya kwanta ya tashin amma ya tashi cikin wani irin hali, Allah ne kawai mafi sani. Manzo Allah ya ce wa adina li bi dhikrihi, kuma ya mun izini, gashi ya ban dama, ni da na tashi ban tashi kawai ina hamma fau kawai na je na kurkura baki na fara cin abinci ba, a'a, azina li bi dhikrihi, ya mun falala har gashi ina samun daman ne zikiri. Manzo Allah ya ce mutum ya tashi a bacci ya karanta wannan. Wannan ruwaya ne na Abu Hurairah, Allah ya kara masa yarda. Wannan yake nuna mana cewa addu'o'in suna nan da yawa, kuma yana daga cikin wato muhimmanci na musulunci da kuma falala na shugaba sallallahu alaihi wasallam, a baka wannan, a baka wancan. Wancan na farko saboda saukin sai sa na dinga maimaitawa, wanda mutum da ya ce bismika Allahumma ahya wa amut, inda ya kwanta bacci shikenan. Idan ya tashi kuma zai ce alhamdulillahi alladhi ahyana ba'da ma amatana wa ilayhi nushur. Duka za ku ji arwayan maganan bacci, kamar yadda wannan alhamdulillahi alladhi radda alayya ruhi, na gode wa ubangijin da ya mayar min da ruhi na, wa afani fi jasadi wa azina li bi dhikrihi, wanda shi ma addu'a ne. To amma abin da zai ba mu mamaki a nan, duka za ku ji ana cewa ubangijin da ya mayar min da ruhi na, can kuma ya ɗauki raina ya kasu ni. To wannan kalmar ɗaukar rai a bacci, shi fa dama bacci ɗaya yake da mutuwa, kanin mutuwa ne, bambancin su kawai kalilan ne. Shi yasa Ubangiji madaukakin sarki idan an karɓa rayuwar mutane, to wajen tashi kuma, to kuma wasu za a mayar musu, wasu ba za a mayar musu ba. Wanda aka mayar mai da rai ya yi mutuwa ne, amma kuma an dawo da ransa. Duk wanda ya buɗe ido ya gan shi ido biyu, to ya mutu ne ya dawo. Duk wanda ya bacci ya tashi ya mutu ne ya dawo. Amma mutuwan nan akwai as-sughra, akwai al-kubra. Sugura ita ce wanda za ka tafi ka tafi, amma gangan jikinka yana existing, wannan jikin naka yana nan yana amfani. Amma mutuwa wacce take idan mutum ya tafi gangan jiki baya amfani, to zai zamto wannan kuma wani mutuwa ne daban. Shi yasa shahidai da ka ga su jikinsu baya lalacewa, da ka ga jikinsu yana nan da kyansa, saboda ba su yi mutuwa irin wanda za a ce babu rai a jikinka ba. Balle ana maganin annabawa, su kan ma ahya'un fi quburihim Suna nan a kabarinsu suna sallah, annabawa suna sallah. Manzo Allah ya ce na wuce annabi wani a cikin Annabi Musa a wajen Kasibul Ahmar, na wuce wani a waje kaza, na wuce wani. Manzo Allah ya je ya same su yayi sallah da su a cikin Baitul Qudus. Manzo Allah ya je ya same su sama na ɗaya, na biyu, na uku, na huɗu, na biyar, na shida, na bakwai. Duka annabawa suna nan da ransu, suna nan abin da suke yi. Ruhin kuma wanda ya mutu mutuwar shahada yana nan yana cikin shawagi, kamar Sayyidina Ja'far Tayyar, ɗaya daga cikin shugabanni na iyalan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wan Imam Ali alaihi salam. Ruhinsa tana nan tana ta yawo a cikin aljanna. To wannan halin mutumin da ya kwanta bacci to yayi mutuwa. To amma akwai babba akwai karama. Shi yasa idan mutum ya zama mai rahaman Allah ne, sai ka ga yanda bacci take da sauƙi, mutuwan ma ta fi masa hutu. Ku ne kuke ganin kansa ya fashe, ku ne kuke ganin an sare shi, ku kuke ganin jini na zuba a jikinsa. Yaya labarin sahabban Annabi Muhammadu? Yaya labarin ɗaya daga cikin sahabbai Balansare, wanda Annabi sallallahu ya tura aka je aka same shi, wanda shi ma hadisin sa nan a cikin Muwatta Malik da wasu littattafai. An masa sara ɗai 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 kusan sara 70, bayan caccaka da caccaka da sara an yi galagalar jikinsa. Manzo Allah yake cewa a cikin ku waye zai mun da labarin so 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 kaza, ya kama sunan shi. Sai ɗaya daga cikin sahabbai ya ce ni ne ya Rasulullahi. Annabi ya ce an baka aljanna. Ya tashi ya je shi Sa'ad al-Ansari, Sa'ad ibn Abdullah al-Ansari. Yana zuwa ya samu wannan sahabin a kwance cikin jini, ta ko ta ina an caccake shi. Yana neman sahabin kawai sai ya ji an kira shi, wane? Sai ya juya ya amsa, ya ce na'am. Sai ga wanda annabi ya turo shi ne ya ji labarinsa. Da ya zo ya same shi a cikin jini, ya ce masa annabi ne ya aiko ni in duba halin da kake ciki. Ya ce wallahi halina alhamdulillah. Ka je ka ba wa ma'aiki labari cewa ga na a halin da nake ciki yanzu haka, an mun sara da suka, tsakanin sara da suka da tujewa an mun kusan 70 da wani abu. Ya ce amma wallahi yanzu haka kamshin aljanna nake ji, kamshi nake ji na aljanna. Ka gaya wa manzon Allah. Ya ce amma kafin ka tafi ka sani ga sako ka kai wa sahabbai su kuma wannan ka gaya wa shugaba abin da annabi ya gaya mana, wajadna ma wa'adana hakkan, abin da muka yi alkawari da annabi na cewa idan mutu aljanna. Yace wallahi yanzu kanshi nake ji, ba zafi nake ji ba. Yace amma ka gaya wa sahabbai malakum indallahi uzrun in qutila rasulullahi wa wahidun minkum hayyan. Ka gaya musu ɗayan ku ba zai samu uzuri a wajen Allah baran kiyama, matuƙar wani abu ya samu jikin shugaba sallallahu alaihi wasallama, ɗayan ku na da rai. Ku ba da rayuwanku domin kare annabi, ku ba da rayuwanku don tsaida da kimar annabi da mutuncinku da komanku, ku sallama wa annabi Muhammadu. Kada ka ji kana da wani girma in ana maganan girman manzon Allah. Kada ka ji kana da wani mutunci in ana maganan kimar annabi. Kar ka ji kana da wani uzuri in ana maganan uzurin manzon Allah. Komai idan ya zo wajen rankwafawa yake. Wannan sahabi ya ba su labari, ya koma ya ga manzon Allah. Annabi yana murmushi, yana cewa ya Rasulullahi, ya ce in gaya maka na jin kamshin aljanna. Abin nufi a shi mutuwa idan har ya tabbata mutuwa ne, to yakan koma ne a hannun Ubangiji. Wani zai mutu a kwance a cikin AC, amma bala'in da ke ƙarƙashin jikinsa ya fi bala'in duniya da duniya an tara. Wani kuma zai mutu a ƙarƙashin nan naƙar inji, an markaɗa shi, amma yana cikin halin jin daɗi. Ya laita qaumi ya'lamuna bima ghafara li rabbi wa ja'alani minal mukramin. Wani zan ya mutu misali irin mahaifin Sayyidina Ammar ibn Yasir da mahaifinsa wanda aka musu kisa na wulakanci. Daga lokacin da Allah ya karɓa rayuwar shi kenan. Misali irin abin da ya faru da matan Sayyidina matan Fir'auna la'anatullahi alaihi, za mu ga abin da ya faru da ita ya kai ga cewa ana soya ta a cikin wuta, amma ita tana cewa Ubangiji rabbi ibn li indaka baitan fil janna wa najjini min fir'auna wa amalihi wa najjini min alqawmi adh-dhalimin. Yan uwa mu sani shi abin da yake shakali ne, mutuwa na hakika ne da mutuwa na bacci, wannan wani abu ne wanda yake yana wajen malamai masana Allah. Allah ya taimake mu. To a nan idan muka je ga hadisi na gaba wanda akan sa da mu tsaya, shine hadisin Sayyidatuna Aisha. Sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yarda, ita da kanta ta rawaita hadisi daga Annabi sallam. Annabi na cewa ma min abdin yaqulu inda raddillahi ta'ala ruhahu, babu wani bawa da zai faɗa a lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya mayar mai da ruhinsa, ya ce la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu ala kulli shay'in qadir, illa ghafara Allah ta'ala lahu dhunubahu walau kanat misla zabadil bahri. Manzo Allah ya ce dukkanin wanda ya zo ya kwanta bacci, bayan ya kwanta baccin sai ya buɗe ido sai ya karanta wannan addu'an, manzo Allah ya ce ba zai waye gari ba sai ya zamto dukkanin zunubansa an wanke su, ko da sun kai yawan kumfan kogi ne. Wani addu'a ne? Shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, babu wani sarki sai Allah, shi kadai yake bashi da abokin tarayya. Lahul mulku, mulki na Allah ne, walahul hamdu, godiya na Ubangiji ne, wa huwa ala kulli shay'in qadir, kuma shi ke da iko akan komai, ya kashe kuma ya raya, ya kwantar da ni, ya tasar da ni. Idan mutum ya karanta wannan, manzo Allah ce illa ghafara Allah ta'ala lahu dhunubuhu, Allah zai gafarta masa dukkanin zunubansa, walau kanat mithla zabadil bahri, ko da ta kai kumfan kogi. Wannan yasa al'umman manzo Allah sallama dukkaninmu muna samun rahaman Ubangiji, mu muke nesanta kanmu da rahaman Ubangiji. Kowa a ciki idan ya karanta wannan addu'a, da ka tashi dukkanin abin da kai Allah ya fi maka, sai in kuma wanda ka sake yi. Al'umman annabi kaga mutum bai shiga aljanna ba shi ga dama. Shi yasa manzo Allah da ya ga irin aikin da ya mana da falalan da ya nema mana wajen Ubangiji da bonus da muka samu, yake ce wallahi dukkanin ku babu wanda ba zai shiga aljanna ba sai wanda yake. Kuma gaskiya ne, domin duk wanda ya bi manzon Allah sallama lallai zai shiga aljanna. Allah ka samu mu samu wannan kyauta aljanna, albarka ne sallama. Hadisi na gaba wanda shine hadisin Abi Huraira, Allah kara masa yadda, yana cewa kala Rasulullah sallallahu, annabi ya ce ma min rajulin yantabihu bin nawmihi, babu wani mutumin da zai farka daga bacci, fa yaqulu, ya ce alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawma wal yaqza, ya ce godiya tabbata ga ubangijin da ya halicci bacci ya halicci buɗe ido. Alhamdulillahi alladhi ba'asani saliman sawiyan, godiya tabbata ga ubangijin da ya aiko ni ko kuma ya tashe ni, nan ba'atha na tashi ne, saliman gashi na tashi lafiyayye, sawiyan daidai, kamar yadda Allah ke cewa sawwaka fa adalak fi ayi suratin ma sha'a rakkabak. To wannan ubangijin da ya mun yayi sawwaya halitta na, to shi ubangijin nan ya musu ƙofa na'am, shi ubangijin nan da ya mun wannan abin, ashhadu anna Allah yuhyil mauta, na shaida Allah yana raya matattu, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na shaida Ubangiji yana da iko bisa ga dukkanin komai. Illa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce sadaka abdi, bawana yayi gaskiya. Wannan abubuwan ga su a taƙaice. Wannan addu'an shi kawai faɗin sadaka kace shine alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawma wal yaqza, alhamdulillahi alladhi ba'athani saliman sawiyan, ashhadu anna Allah yuhyi al-mauta wa huwa ala kulli shay'in qadir. Shi kuma wannan addu'an idan mutum ya faɗa, Allah ne da kansa zai magana ce sadaka abdi, bawana yayi gaskiya. To wannan shi kuma hadisai guda biyu suka riƙe mana wannan babi, shine hadisin da za mu sake karanta sai tuna Aisha, wanda yana cikin sunan na Ibn Abi Dawud, na sunan na Abu Dawud kai radiyallahu anhu. Sunan Abi Dawud an rawaito daga sai tuna Aisha tana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam idha habba min al-layli kabbara ashran, idan annabi ya buɗe ido daga bacci da ka je da kabbara guda 10. Manzo Allah ya ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, sai annabi ya faɗa so 10. Wa hamida ashran, sai ce alhamdulillah, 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 ko kuma walhamdulillah, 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 sai annabi ya faɗa so 10. Wa subhanallahi wa bihamdihi ashran, manzo Allah sai ya ce wa subhanallahi bihamdihi, wa subhanallahi bihamdihi, subhanallah, shi ma sai annabi ya faɗa so 10. Sannan kuma sai annabi ya ce subhanal quddus ashran, subhanal quddus, subhanal quddus, subhanal quddus, sai annabi ya faɗa so 10. Wastaghfara ashran, sai ya ce astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wa halala ashran, sai annabi ya ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi ma sai annabi ya ce 10. Thumma qala, sai annabi ya ce Allahumma inni a'udhu bika min diqid dunya, Ubangiji ina neman tsari gare ka daga dukkanin kuncin duniya, wa diqi yawmil qiyamati, da kuncin ranar tashi alkiyama. Annabi sai faɗa so 10. Summa yaftatihu salatu salata kai, sannan sai annabi sai fara yin sallah na nafila. Wannan hadisi malamai sun ce duk mutumin da ya shiga cikin damuwa na duniya, wannan damuwan ko da akan imaninka ne, zuciyanka ya zamto yana maka farfar, ko kuma irin wanda zaka ga zuciyarsa tana hasaso masa wasu abubuwa na saban Allah, ka yi kaza, yi kaza, ko kuma zuciyanka tana hararo maka munanan aiki na cutan bayi, ko kuma ka zama kana cikin kunci, imma hassada na wani ya saka ka takura, domin shi hassada bala'i ne. Wanda yake hassadan ya fi cutuwa akan wanda ake masa hassada. Wannan hassadan ya sa ka takura, ko kuma rayuwa ya ma tsanani, kunci, Ka zamo cikin damuwa, ka rasa mafita, ka rasa gaba, ka rasa baya, to ka kama wannan addu'an, Allah zai ma mafita. Idan ka tashi a bacci, ko da ka yi wa'incan addu'an, ko da bayan alola ne, to sai ka zauna. Kaga wannan hadisin ya tabbata dama bayan alola annabi ke yin sa. Bayan kayi alola, kayi goma komai, sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, ka faɗa so 10. Sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ya ce subhanallahi wa bihamdihi, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ka ce subhanal quddus, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ka ce astaghfirullah, astaghfirullah, shi ma ka faɗa so 10. Sannan ka ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, shi ma ka faɗa so 10. Sai ka ce Allahumma inni a'udhu bika min diqid dunya wa diqi yawmil qiyamati ashar, shi ma ka faɗa so 10. Sai ka tashi kai nafila. Malamai suka ce tabbas wallahi sai Allah ya biya ma bukatunka, domin wannan aiki ne na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yayin wa wanda yake cikin damuwa, ka jarraba wannan gobe da safe. Idan ka tashi, bayan ka tashi kayi addu'an bacci, kayi alola, to zo ka karanta wannan abin ka gani. Duk girman damuwa ba za ka tsaya kana mata wannan abin ba, wallahi sai Allah ya yi maka. Shi yasa wannan yana cikin ayyuka wanda annabi yayi na jarrabawa. Duk damuwan da mutum yake ciki, duk kuncin da kake ciki, sai Allah ya ma mafita. Wannan annabi sallama da kansa yake yi wayannan addu'o'in. Duk wanda yake so sai ƙoƙari ya saurara, sannan kuma ya aikata su. Dama amfanin faɗa ɗin kenan. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Ruwayan ƙarshe kamar yadda na faɗa shi dama ruwayan sai tuna Aisha. To wannan ruwayan sai tuna Aisha, Abu Dawud ya rawaita hadisi, Allah ya kara masa yadda, ya ce anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, annabi ya kasance iza staiqadha min al-layl, annabi idan ya buɗe ido da daddare, kala yana cewa la ilaha illa anta subhanak allahumma astaghfiruka li dhanbi wa as'aluka rahmatak allahumma zidni ilman wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani wa hab li min ladunka rahma innaka antal wahhab. Wannan addu'an manzon Allah yana karantawa da safe. Annabi yana cewa idan ya tashi daga bacci, idan a tsakan dare annabi ya buɗe ido, da ya ce la ilaha illa anta subhanak, ya Ubangiji babu wani Allah sai kai, tsarki ya tabbata gare ka. Allahumma astaghfiruka li dhanbi, Ubangiji ina neman gafaranka na zunubina, wa as'aluka rahmatak, ina neman rahamanka a gare ka. Allahumma zidni ilman, Ubangiji ka kara min ilimi, wala tuzigh qalbi ba'da idh hadaytani, kada ka karkatar da zuciyana bayan ni ka shiryar da ni. Wa habli min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, Ubangiji ka mun kyautar rahama, kai ne mai yafiya, kai ne mai gafara. Yan uwa, insha Allah a nan yau za mu kwan a cikin karatunmu na wannan littafi na wato al-azkar na al-Imam an-Nawawi radiyallahu anhu. Yan uwa wanda suke da ƙoƙari da su iya bin mu akan wannan shafi na Nasir Shak Ado Musa da sauran shafukan da kuma suke kawo, musamman shafin Sarki Zaki MKK da sauran shafukan da ake jona su idan da gabatar da wannan karatu. Muna fatan abin da muke faɗi Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Muna fatan kuma Allah subhanahu wataala ya yafe dukkanin kurakuran mu, Allah ya tashe mu tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan alƙawari da Allah subhanahu wataala ya yi ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa duk wanda ya karanta wayannan abubuwa ya samu aljanna. Kama abu na farko, raditu billahi rabban wa bil islami dinan wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama nabiyyan wa rasulan. Duk wanda ya faɗi wannan kalman, annabi ya ce ya shiga aljanna. To muna fatan al'umma su yawaita wa'innan kalmomi, al'umma su yawaita jarraba wannan abubuwan da muke faɗi. Lallai zaka ga zuciyanka ya fara yin haske, lallai zaka ga zuciyanka ya fara rashin ɗaukan damuwa. Idan da kana yawan fasikanci, kana zage-zage, kana cin mutuncin wannan, kana kaza, to kana fara jarraba wa'innan addu'o'i na annabi, kawai sai ka ga automatically ka canza. Za ga akwai kalmomin da baka son ji domin zuciyanka babu shedan. Akwai abubuwan da dama an ka ji kana jin daɗin su, to dama kai ne ka fara haka. Kamar misalin ɗan birni da ɗan ƙauye wanda yake ya saba rayuwa a wani waje. Yau misali akwai wanda idan ka kawo masa, misali ni yanzu misali in ka bani abinci, akwai abincin da za a gani wani abinci na wayewa na mai tsadan dubunni kaza, ni kuma lallai ga tuwo ya fi min shi. Shi kuma wani yana nan sai ya ci wannan ya ji daɗin sa. To zai zamto ɗabi'atan ka zamto Allah ya canza ka. Akwai munanan kalaman da ana ganin burgewa ne, ba sai ka ɗaga hankalinka ba, sai ka ga kawai Allah ya zare maka su baka ma sani ba. Don me? Kayi koyi da abin da annabi ya nuna maka kuma ka kwatanta. To yawan zikirai ɗin nan yana sa zuciyar mutum ya wanke. Za ga baka tunanin fitina, baka tunanin komai, ko da baka da shi ba za ka shiga cikin halin haulayi ba. Muna fata don wannan addu'o'i da annabi ya karantar, Allah ya sa al'umma su samu sauƙin rayuwa, musamman a ƙasar mu Najeriya da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ka haɗa kan al'umman musulmi baki ɗaya. Marasa lafiya ma Allah ka wasu lafiya, iyayen mu Allah ka tausaya musu, Allah ya gafarta musu, shehunan mu duka Allah ka saka musu da alkhairi, mu kuma Allah ka sa mu rayuwa mai kyau, mu gama da duniya lafiya ga baki ɗayan mu. Wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.